A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare da fatan alkhairi, kamar yadda aka saba a wannan cibiya tamu mai albarka, ko in ce a wannan shafi namu mai albarka, wato shafin Taskar Murtala Kawo, ƙarƙashin cibiyar Darul Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke number 30 Masanawa by Kudan Road, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna, lambar waya 003762459 8. Ni shugaban wannan cibiya, Murtala Kawo, a yau zan kasance da ku domin ƙarin haske akan wasu abubuwa da sukan shigar ma al'umma duhu, musamman maza. So da yawa akan yi bayani akan abin da ya shafi quick ejaculation, wato saurin inzali a yayin saduwa da iyali. To wannan wata larura ce da akan iya samun ta sanadiyyan abubuwa biyu zuwa uku. Na farko, wannan larura takan faru sanadiyyan matsaloli da suka shiga jikin mutum na cuta irin na wato sanyin mara, wato STI, sexual transmitted infection. Wannan cuta takan yi tasiri wajen illata ɗa namiji fiye da yanda mutum yake tunani. Takan iya haifar mai da jin suka a cikin al'aura, takan iya haifar mai da ƙanƙancewan al'aura, takan iya haifar mai da ƙuraje akan al'aura, takan iya kai matsaloli dai irin fitar da farin ruwa da ƙanƙancewan gaba da tsinkewar maniyyi da sauransu. Wannan STI takan iya yin waɗannan abubuwa a jikin ɗan adam, musamman ɗa namiji idan ta kama shi. Sannan ƙarin daɗawa, takan iya dakusar mai da sha'awansa ga iyalansa ma, ya zamto ma shi gaba ɗaya ma ya ji ma ƙila al'auransa ɗin ba ta iya tashi tayi abin da ya dace, misali a lokacin da ake buƙatan tayi wannan. So sannan abu na biyu, akwai abin da ake kira istimna'i, wato masturbation. Masturbation yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke haifar ma ɗa namiji wannan saurin inzali sanadiyyan takura jijiyoyin al'aura da ake yi a lokacin da ake aiwatar da shi wannan abun. So da yawa mutane sukan yi wannan wasa da al'aura ne akan neman mafita wajen tunanin kar su faɗa ma abin da ya shafi zina. To shi kuma sai ya zamto shi ba zinan ba ne a kai tsaye, so amma kuma yana da laifi kaɗa, amma ya haramta tunda zai iya cutar da lafiyan jikin ɗan adam. Abin da ya fi dacewa ga mutum shine ya ƙoƙarta ya samu yayi aure. Shi in za ka yi aure ba sai ka takura ma rayuwarka ba. A duk inda kake akwai iya macen da za ka iya aure muddin kana da sana'an da za ka iya ciyar da ita. Akwai iya macen da za ka iya zuwa ka nema ka aure ta daidai ƙarfinka. Duk da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana umurtar mu da mu dinga aurar da gwagware a cikin mu. So amma mostly za a ga cewa yanzu an kauda tunanin a dinga taimaka ma samari da gwaurayen wajen yin auren. Kawai ma sai a ga ma ƙila ma kawai kai in ka ɗauko aure ma kaman kai wani mai kuɗi ne. No, ba haka ba ne. Wannan abu ne da yake da muhimmanci kuma yana kauda ɓarna a doron ƙasa. Idan aka auratar da gwagware da samari, so insha Allahu za a samu ƙarantan ɓarna a cikin doron ƙasa.
So yana da kyau idan kana da hali, kana da hanyoyi da za ka iya taimakawa wajen ganin an aurar da wasu a unguwanka, ka taimaka kai haka, ka ceci rayuwansu, ka kau da ɓarna a doron ƙasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai baka lada na sadakatul jariya da ka yi akan wannan abubuwa. So Allah ya datar da mu. So wannan magana na masturbation gaskiya yana illata garkuwan jikin ɗan adam, domin yakan haifar da larurori masu yawa. Na farko, yana haifar da yawan mantuwa. Na biyu, yana lalata al'auran ɗa namiji ta koma kaman ba al'auransa ba, ta koma kaman na ƙananan yara. Sannan na uku, yakan lalata shi kanshi mannin ɗa namiji. Sannan kuma yakan haifar da wannan saurin inzalin kamar yanda na faɗi. After that, yakan haifar da ciwuka irin ciwon baya, ciwon gaɓoɓi da sauransu. So wannan abun dai a taƙaice a ɓangaren istimna'i kaɗan kenan daga cikin illan da yake yi. Kuma idan muka je gaba, za mu ɗauko wani ɓangare na abin da ya shafi jinni. Jinni yakan iya yin illa da zai illata ɗa namiji, shi ma ya jefa mai irin wannan matsalan na saurin inzali. A lokacin da mutum in jinnin yana jikinsa, kuma ana buƙatan yayi wannan aikin ne, misali ƙila an aiko shi ne da sunan sihiri. So a lokacin da ya fara saduwa da iyalinsa, domin a baƙanta ma iyalin, a hana su zaman lafiya da shi da iyalin. So shi wannan jinni yakan iya zungurar wata jijiya daga cikin jijiyar da ke samar da wannan sperm ɗin a cikin ‘ya'yan marainarka, domin kai saurin biyan buƙatanka. Ka ga iyalanka ita bata samu ta biya nata ba, so ka ga za a haddasa maka fitina da bala'i da tashin hankali a cikin gidanka. A koda yaushe zaka zamto baka da kwanciyar hankali, saboda ai ita bata ma san daɗin wannan jima'in da ake yi ba. Ita kawai ma ita macen ne ba macen ba ne ma bata ma sani ba. So in ba an yi katari da cewa bata taɓa yin aure ba ne, dama ita bata san wani abu da ya shafi irin wannan harkan ba. So kaga in wanda ta taɓa aure ne kuma ta auri lafiyayyen namiji a baya, so a wajen kaga sai kaga an kai ga abin da ba a so na rabuwan aure. Allah ya tsare mu, amin. Sannan abu na gaba na ƙarshe kuma shine ɗabi'a. Ɗabi'a tana da tasiri wajen inzali, gabatar da inzali da sauri a yayin da namiji yake saduwa da iyalinsa. Bi ma'ana, ka sa ma kanka ɗabi'a ne akan yanzu misali duk ƙarfe, misali ka saba zuwa bayan gida, toilet, duk ƙarfe 1 na rana. So jikinka zai iya ɗabi'antuwa da zuwa wannan toilet ɗin da kake duk ƙarfe 1 rana. In har ƙarfe 1n nan ta zo, to za ka ga kawai duk abin da kake sai ka ji wannan bayan gidan ya zo maka a ɗabi'ance. Sai ka ji dole ka je ka yi a wannan lokacin. So ka ga ɗabi'a tana da tasiri sosai da sosai wajen wannan abun. A nan masu irin wannan ɗabi'an shine akan ba su shawara akan cewa a lokacin da suke saduwa da iyalansu, su daina ɗaukan ɗabi'an tunanin wannan saduwan a wannan lokacin. Idan son samu ne, su bijiro ma ƙwaƙwalwansu ko tunaninsu ya tafi zuwa wani waje. Su nan suna nan suna jima'in, amma su tunanin su suke jima'in, amma hankalinsu, ƙwaƙwalwansu ta tafi tunanin wani abu can daban misali. So wannan abubuwan yakan iya taimakawa wajen kawar da wannan saurin inzalin ga mai irin wannan a ɗabi'ance. Sannan normally wasu sukan yi amfani da wani abu kaɗan, ƙila misali kaman chewing haka. Mai irin wannan ɗabi'an yakan iya amfani shi kanshi chewing gum in kana tauna shi misali, Kana motsa miyanka da sauransu, a ɗabi'ance yakan iya bada namiji ya samu ɗan ƙari a kan saurin inzalin da yake samu ɗan daɗewa fiye da yanda yake yi a farko. So waɗannan su ne abubuwa da suke bijiro da wannan saurin inzali a taƙaice. So idan za a magance su, dole ne ana buƙatan kowanne a san menene ya haifar da shi. Saboda yanzu misali muna ba da maganin after masturbation, after istimna'i and after masturbation, okay, sorry, quick ejaculation and after masturbation. Muna badawa al'umma, wasu da yawa suna godiya, suna cewa su sun samu lafiya sun wuce. Wasu ƙila kuma za a ga ba haka ba ne. So misali sai a koma kuma a ga to su nasu menene ya haifar da wannan abun. Misali, kaga idan ya shafi maganan jinni, dole sai an yi magana maganin jinni ma tukunna kafin a zo a magance wannan istimna'in da jinnin yake haifar musu da shi a jikinsu. So haka shi ma mai ɗabi'a dole sai an sa shi a hanyar da zai kau da shi a ɗabi'ance kafin yana magani kuma sai kaga Allah ya taimakai ya komo daidai da taimakon Allah. So wannan kamar yadda muka sha faɗi, waɗannan magunguna namu suna da tasiri, suna da matuƙan amfani ga jikin ɗan adam. Idan mutum ya yi amfani da su, insha Allahu yakan samu ƙarin lafiya a jikinsa, Allah yakan taimake sa ya kawar da waɗannan abubuwa cikin taimakonsa. Amma kamar yadda na sha faɗi, shi maganinmu natural itatuwa ne, natural tsirrai ne, babu wani ƙwayan bature a ciki da za mu sa wai mu ce mun haɗa shi kamar yadda wasu masu magani sukan yi. Don haka mukan ba da shawara, gaskiyar lamari mutum ya neme shi da yawa yanda zai daɗe yana aiki da shi a jikinsa domin ya huda jikinsa ya sama waraka cikin taimakon Allah. Da wannan ne zan taƙaita, sai wani jikon idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. Ku kasance dai da wannan taska namu na Taskar Murtala Kawo. Haka nan in kuka ziyarce mu a YouTube channel namu mai suna Taskar Murtala Kawo, shi ma ku je ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu cikin taimakon Allah. Kar a manta lamban wayan mu dai da kuma ita za a iya turo mana saƙon WhatsApp ita ne 08037624598. Mutanen da ke siyan magunguna a wajenmu daga nesa, don Allah muna ƙara ba ku shawara. Duk saƙon da muka turo muku idan bai yi sama da awa 24 ba, a daina tada hankali don Allah. In har bai yi sama da awa 24 ba, a daina tada hankali. Akwai saƙon da idan a nan Najeriya ne, insha Allahu within 24 hours ya zo hannunka. To idan ka samu akasin haka sai kai haƙuri a jira saboda yanayi na hanya, yanayi na ƙarfe, ƙila mai motan ya samu wata matsala ne, wata larura ne, so nan ma a dinga ba da uzuri. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya ƙara mana arziki halalan ɗayyiba, ya sa mana son juna da ƙaunan juna a bisa tafarkin addinin Islama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.